أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 21 ga watan Jumadal Ula, shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, ba mu da wanda za mu yi mai ibada, babu wanda ya cancanta mu roƙe shi ko mu nemi agajin shi ko mu nemi tsarewar shi sai kai kaɗai, wanda yake mahaliccin dukkan komai da kowa, wanda ake nufin shi domin ya biya buƙata, wanda ake nufin shi domin ya ba da kariya, wanda ake nufin shi domin ya ba da abin da ake kwaɗayi. Ya Allah, muna kwaɗayi a wurinka, muna neman ka tsare mu, muna neman ka agaza mana, muna neman ka taimake mu, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙon ka kare mu daga dukkan sharri da kuma ma'abota sharri. Ya Allah, ka sada mu da alherin duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare mu daga fitintunu irin na rayuwa da fitintunu irin na mutuwa. Ya Allah, ka tsare mu daga cututtuka miyagu. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan wani abin da ake kitsawa na sharri cikin birni da ƙauye, cikin gari da karkara. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka tsare mu. Ya Allah, muna roƙonka kawo mana shugabanni na gari. Waɗanda suke babu alheri a tare da su, ya Allah, ka kore su. Ya Allah, ka tasa su. Ya Allah, ka tafiyar da su, ka kawo mana na kirki, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka kawo mana shugabanni na kirki. Duk waɗanda ba su da kyakkyawan niyya ga jama'an wannan ƙasa, ba su da kyakkyawan niyya ga wannan ƙasa da kuma ci gaban wannan ƙasa, ya Allah, muna roƙe ka domin tsarkin sunayenka, ya Allah, ka kore su baki ɗaya. Ya Allah, ka tasa su baki ɗaya, ya rabbal alamin. Bayan haka, za mu tashi shafi na 197, shine babi na 65, babu zikirin mauti wa qasril amal. Wato wannan babi zai yi bayani ne game da tuna mutuwa da kuma wato gajarta buri, gajarta buri, kada mutum ya yadda ya zama yana da dogon buri. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce: kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa, zai bar duniyan nan da yake jin daɗi, jin daɗin nan ta halal ko ta haram, ko yake shan wahala, shan wahalan nan ta halal ko ta haram. Idan mutum yana cikin ni'ima, zai rabu da wannan ni'iman. Idan ya yi abu mai kyau, ni'imar da zai taras ba zai fatan a dawo da shi wannan rayuwa ta duniya ba, domin babu abin da ya bari don ya nannaɗo. Babu wani mutumin da zai bar cikin wannan rayuwa da muke ciki, wannan rayuwa ta duniya, ya yi fatan ya dawo. Duk mutumin da ya batta, Allah ya nuna mai sakamako, ya ga abin da ya taratto, ba zai fatan ya dawo ba. Sai mutum ɗaya, shine wanda ya tafi filin daga, ana yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, wanda an cika sharuɗa ingantattu. To idan ya mutu ta kan hanya Allah, yana mai ɗaukar kalmar Allah, to shi zai so ya dawo. Manzon Allah ma da kanshi ya ce, ni san raina shine in yi yaƙi a kashe ni fi sabilillahi, a ƙara bani rayuwa in ƙara yi, a ƙara kashe ni, a ƙara bani rayuwa in ƙara yi, a ƙara kashe ni, a ƙara bani rayuwa. Sai da manzon Allah ya faɗa haka har sau 10, saboda abin da wanda ya yi shahada ya mutu a wurin yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah, abin da yake gani na sakamakon da Allah zai yi mishi. Amma duk wani wanda ya mutu ba wannan hanyar ba, To babu mai fatan bayan ya mutu ya dawo ya ci gaba da rayuwa a cikin wannan duniya da take kewaye da kunci da damuwa da tashin hankali da fitintunu na safe daban, na rana daban, da tsare-tsare iri-iri daban-daban na shaidanci na ƙeta da suka cika duniya. Ko ina kuma haka yake, babu inda za ka je ka samu saurarawa, ko ina da matsalarsu. Wannan kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kuma dai ana watsi da aiki, ba da mutane aiki ba, to aikin ne zai aiki a gobe kiyama. Za a cika muku abin da kuka yi na sakamako a gobe kiyama. In ka yi ɗan kaɗan ɗan kaɗan za ka gani. Ba ka sallar nafila sai ta farilla, to ba ka da ladan sallar nafila. Ba ka ciyarwa sai dai ka ci da kan kaɗai, to ba ka da ladan ciyarwa. Ba ka sada zumunci, ba ka da ladan zumunci. Ba ka yaɗa sallama, ba ka da ladan yaɗa sallama. Ba ka kyautata wa maƙoci, ba ka da ladan kyautata wa maƙoci. Da dai sauran abubuwa ire-iren wayannan. Ba ka neman ilimi, ba ka da lada na mai neman ilimi. Ba ka yaɗa alheri, ba ka da wannan ladan. Duk abin da mutum bai yi ba, ba za a ba shi ba. Duk abin da mutum ya yi za a ba shi kuma za a cika mishi. Shi yasa Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum, kawai abin da zai tabbata za a cika muku sakamakonku, sakamakon abin da kuka yi na aiki, yawmal qiyama, a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan magana wacce take abun so a gare mu, ya ce faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nisanta shi yayi nesa da wuta, wa udkhila aljanna, kuma aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan ya ci nasara na zaman da yayi a nan duniya, ya ci nasara, bai yi asara ba. Wanda ko ba haka ba fa yayi asara. Mutumin da ya rayu a duniya aka nisanta shi da aljanna aka shigar da shi cikin wuta, yayi asara, dan ba zai dawo cikin duniyan ba. Nan ne ya ji daɗi. To jin daɗi ko a gobe kiyama a gare shi, shi babu wannan jin daɗin, kuma ba zai dawo ba. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniyar nan bata zamo komai ba illa mata'ul ghurur, sai wani ɗan jin daɗi ne mai ruɗan mutane. Jin daɗi ne, amma kuma jin daɗin akwai ruɗu a cikin shi, yana ruɗar jama'a da yawa ita rayuwar duniya. Wannan aya ta 185 kenan a cikin suratul Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Luqman aya ta 34, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wani rai da ke da sanin menene zai nemo a gobe. Wani abu ne za ka nemo ma kanka? Za ka nemo ma kanka alheri ko za ka nemo ma kanka sharri? Za ka nemo ma kanka abin da zai amfanar ko yaya? Babu wani rai da yake da wannan sanin abin da zai yi wa kanshi tsorori a gobe, babu wannan ran da ke da wannan sanin. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu kuma ran da ke da sanin cewa shi in mutuwa ta zo mishi to a ƙasa kaza zai mutu, a jiha kaza zai mutu, a anguwa kaza zai mutu, a masallaci zai mutu, ko a ina ne zai mutu, babu wannan ran da ke da wannan sanin. To shi yasa ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema, ku kuma kyautata aiki. Jiya nake ba wani labari a cikin nan masallaci cewa lokacin tun muna yara, ban wuce shekara 15 ba, akwai wani mutum da ko yanzu da zuciyata take son ta baku labarin, ina kallon hoton shi a cikin kwakwalwata, hoton na zuwa min cikin idona. Sai dai kawai dan uwan shi ya zo ce da Allah ku zo ku taimake mu, muna cikin wani hali. Me taimakon da za a muku? Ce dan uwana ne ya mutu. Aka ce da za a ɗauko shi, ce a ina ne yake? Sai aka fara inda inda, ai a gidan giya ne aka kashe shi. Duk kowa ya janye. Kaga da yana da sanin cewa zai mutu a gidan giya da ba zai tafi ba a matsayin shi na musulmi. To shi yasa a ji tsoron Allah, a kyautata nema, a kuma kyautata aiki. To ga abubuwa nan iri-iri zaka ji. Zaka ji an ce wani ya ɗauki karuwa, ya je ya sha magani, ya je ya yi kaza, suna kwance a hotel, rai ya halin shi. Shikenan ya ban ma 'ya'yan shi abun kunya.
Ga su nan iri-iri, za ka yi ta jin abubuwa iri-iri daban-daban, ga su nan. To shi yasa mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa shin idan ya fito ina za shi, idan ya dawo gida ya gama aikin shi ina za shi. Kamata ya yi idan an ganka, ina za ka? Za ni neman tuwo. In ka dawo, ina za ka? Za ni gida. Ina za ka? Ai an kira sallah ne, za ni masallaci. An yi da sallah, ina za ka? Da dare zan tafi ne ziyara, ko zan koma gida in huta. Wannan inda ya kamaci mutum ya je kenan. Duk inda za ka je ka tabbatar da mai amfani ne, domin a duk inda kake wa'annan mala'ikun su biyun nan suna nan. Ka ji kunyar su, ka girmama su, ka mutunta su, ka ji kunya Allah farko fiye da kowa. Wannan shine abin da yake karantarwa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo su mutane, la yastakhiruna sa'atan, ba su jinkiri na sa'a guda, wato ko daidai da kiftawa ido ba za a saurarawa ba, babu saurarawa na minti guda. Wala yastaqdimuna, in kuma lokacin mutuwar bai yi ba, ba za a gabatar da su ba, ce kai wannan duk sun dame mu, sun fitini kowa, sun damu kowa, kai ayi ayi su mutu ma a huta. Ba za su mutu ba sai lokacin su yayi. Duk wahalar da suke baku, inda za a samu wasu mutane su ta baku wahala, ku ta burin ina ma dai su mutu, ba za su mutu ba sai lokacin su yayi. Yau ina su Golda Meir, ina su Ariel Sharon, duk waɗanda suka ba musulmin duniya wahala, yau ina suke? Ba su, saboda lokacin su yayi, duk sun mutu yanzu. Ariel Sharon kafin ma ya mutu sai da ya haukace ma, da duk ire-iren su. Yau ina George Bush, shi babban, ba shi raye, da duk sauran wannan. To saboda haka in lokaci ya yi babu jira, in kuma lokaci bai yi ba babu mai iya ɗauke ran sai in lokacin ya yi, duk abin da ko mutum yake aikatawa. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kai imani, la tulikum amwalukum, ka ku saki dukiyarku ta shagalantar da ku ta raba ku da Allah, wala auladukum, kada ku saki ƴaƴanku su raba ku da Allah, shine an zikirillahi, su raba ku da tuna Allah maɗaukakin sarki a cikin kowane irin hali. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya da duke shi ta raba shi da Allah, ko ƴaƴan shi suka raba shi da Allah, fa ulaika humul khasirun, wa'annan su ne suka yi asara a gobe kiyama. Sun yi asarar duniya dan ba za su dawo cikin ta ba, sun kuma yi asarar kiyama dan za su tabbata cikin azaba ta har abada. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka baku na arziki, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Ku bayar da zakka, ku ciyar da dukiya ta wajibi tun kafin mutuwa ta zo. Fa ya kula, sai ya ce, rabbi, ya mahalicci na, laula akhartani, da ba yanzu mutuwa ta taho ba, ya ba a jinkirta min ba, dan saurara min mana, ila ajalin qaribin, nan dan kusa nake so a min saurare, duk zan gyara dukiyata, duk zan yi magana, in ce zan mafi na magana cewa ga instruction, ga order da zan bashi, a yi kaza, a yi kaza. Ba za a saurare shi ba, a ce kawai mala'iku sun riga sun yi so, kawai sai dai aiwatarwa, kawai sai cire rai, sai aiwatarwa, babu saurare, babu jinkiri. Ya ce idan aka saurare ni wannan lokacin ya yi, fa'asar daga ai zan ba da zakka, wa akun minas salihin, kuma zan kasance cikin mutanen kirki, ma'ana zan yi aikin haji. Shine abin ɗin kenan. Saboda haka duk wanda bai aikin haji ba, yana da hali ya ƙi, in mutuwa ta zo mishi sai ya ce ina ma dai dan Allah a ɗan yi jinkiri. Haka nan wanda bai ba da zakka, Allah ya kare mu. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai taɓa jinkirta ma rai idan ajalin ran ya zo ba. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne, masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan suratul munafiqun kenan, aya ta 9 zuwa aya ta 11. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, hatta idza jaa ahaduhumul maut, har sai da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin su masu shagala, masu mancewa da Allah.
Qala, sai ya ce, rabbi, ya mahalicci na, irji'un, ku dawo da ni, ma'ana a dawo da ni nan duniya, zan gyara, zan bi ta hanyar daidai. Gaskiya ta bayyana tun wurin mutuwa, mun ga gayan da abin ya taho. Abin da zai gani na gaskiya kuru-kuru da idan zai ce, dan Allah a yi haƙuri, lalle ne mun yi wauta, mun yi katobara, a yi haƙuri dan Allah a bar mu mu ƙara wasu kwanaki don mu gyara. Dama mu sanar da mutane, kowa ya shiga taitayin shi. Zai ce a'a. Ya ce don haka ya kai ke ce da la'alli a'malu salihan, in an yi haka ta yiwu aikata aiki na gari, fi ma taraktu, cikin abin da na bari baya. Idan an bani dama ta iya yiwuwa in yi kyakkyawa cikin abin da na bari baya. Kalla, Allah maɗaukakin sarki ya tsawa ya ce a'a sam, innaha kalimatun huwa qailuha, wannan wata kalma ce kawai da yake faɗanta. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, kuma gashi a yanzu a gabansu ga rayuwa nan ta barzakhu, rayuwar zaman cikin kabari. Wato ya kamata ka dinga zuwa kabari ziyara. Manzon Allah ya yi umarni ku dinga ziyarar makabarta. Ka je ka ga irin yadda wurin yake, ake kwara bola, a ɗebo bola a sa wurin didiman karnuka, wurin didimar maguna. Ka je ka ga yanayin yadda wurin yake, kullum cike da haki, ba mai zuwa ya sassabe ya gyara, ba a ma wurin hanyar ruwa, haka kawai yake zube kawai, zube ban ƙwarya kawai haka yake, ba gyara ba komai, ba a kulawa da yanayin yadda yake. In an samu mushe nan ake zuwa a jefar, mushen kaza ne, mushen kowace irin dabba nan da ake jefawa nan gidan da shi yake jira za ka tafi wannan wurin. Ruwa wani zubin ma na kwatami zai shigo wurin, kowane irin ruwa. Ka je ka ziyarci wannan wurin, ka gane cewa lokaci na nan zuwa, ɗaya daga cikin irin wayannan wuraren nan za a kai ka, ka je ka san da wannan. Ya kamata ka dinga zuwa ka duba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma za a yi ta zama cikin wannan ranar har ranar da za a tayar da mutane su rayu kamar yadda aka halicce su farko, don su tarar da abin da za a yi musu na sakamako. Aikin nan kuma da mutum ya yi, shi ɗin ne zai tasiri a gare shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu abin da zai yi ma mutum amfani sai abin da ya aikata na aiki. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma abin da ya aikata naka za a nuna ma, ba za a nuna maka na waninka ba. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa, sannan abin da bawa yayi na aiki shi za a yi mai cikakken sakamako da shi. Ba ruwan Allah da waninka, ba ruwan Allah da dangantakarka, babu ruwan Allah da samunka, babu ruwan Allah da rashinka, ba ruwan Allah da lafiyarka, babu ruwan Allah da rashin lafiyarka. Shin menene abin da kai a nan gidan duniya shine abin da Allah yake kallo. Yaya aikinka yake, yaya zuciyarka take, shine inda Allah yake kallo, kuma kai zai yi aiki. Fa idza nufikha fi sur, idan aka yi hura cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idin, duk dangantakar da ke tsakani ɗa da uba, ɗa da uwa, ƴan uwa, mazansu da matansu, ba dangantaka a wannan ranar. Dangantakan Allah ya katse ta, ya yanke ta, ba ta. Wala ya tasalu, babu wanda zai ce ina ma ina baba yake ne ban gan shi ba, ina ɗana yake ban gan shi ba, ina matata take ban ganta ba, ina wannan ƴar jaririya take ban ganta ba. Wallahi ba wanda zai tambaya, ba ruwanka da su, ana ta kanka ne kawai. Gane ai ko? Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowane mutum a wannan ranar abin da yake gaban shi ya ishe shi, sha'anin da yake ciki ya ishe shi. To ga abin da yake, faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi yayi nauyi, ma'aunin aikin shi yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne wanda suka ci nasara, za su kuɓuta.
Man khaffat mawazinuhu, wanda ko babu komai a cikin ma'aunin, ma'aunin ya zama ce fanko, ba komai, ba wani nauyi, don ba aikin alherin, ko ya yi aikin alherin an tattare dai an kwashe an ba wasu. To fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wanda suka yi asarar kawunansu. Fi jahannama khalidun, kuma za su dawo cikin wutar jahannama. Mun gane ai ko? Talfa'u wujuhahumun naru, wuta za ta dinga laso fuskokinsu. Wa hum fiha kalihun, kuma za su dinga yin tozali da ita wutar jahannama. Alam takun ayati, ga tambayar da ake musu, mala'iku za su yi musu wannan tambayan: shin ayoyi na ba su zamo tutla alaikum, ana karanta muku ba, fa kuntum biha tukadzibun, sai kuka karyata duk abin da aka aiko muku, duk abin da manzanni suka zo muku da shi daga gare ni kuka karyata shi? Ashe ba haka aka yi ba? Gani ko? Qalu, sai suka ce: Ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Wato tsiya da suke ciki da taɓewa ita ta rinjaye su akan abin da duk suka aikata. Wannan kuma ba uzuri ba ne karɓaɓɓe a wurin Allah. Suka ce kuma mun zaman batattun ne, haka za su ce. Rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu cikin wannan wuta. Fa in udna, in har muka ƙara komawa zuwa ga irin wannan aikin da muke yi, fa inna zalimun, to ya tabbata dama mu azzalimai ne. A nan mun yadda da ka yanke mana hanzari, ba mu da wani hanzari, amma yanzu a ɗan ba mu dama na mu dawo duniya mu aiki, a kashe mu, mu zaman da muka yi cikin kabari, sannan mu dawo don mu kasance tare da wa'ancan. Allah ya ce to ai daman da nake ba da guda ɗaya ce. Qala, Allah maɗaukakin sarki ce: ihsa'u, ma'ana ku yi min shiru, fiya cikinta, wala tukallimun, ka ku sake yi magana, ka ku sake ɗaga magana ku aiko ta gare ni. Innahu kana fariqun min ibadi, yanda al'amari ya kasance, wasu daga cikin bayina, ya ƙuluna, suna cewa: rabbana, ya mahalicin nan, ya mahalicin mu, amanna, mu dai mun yi imani, faghfir lana, ka yafe mana duk abin da muka yi, ka rufa mana asiri, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyen masu tausayi, masu jin kai, masu rahama. Fatakhafumuhum sikhriyan, sai kuka ɗauke su abun izgilanci, hatta an saukum zikiri, har wannan izgilancin da kuke musu ya mantar da ku tunawa da abin da na tanada na ni'ima da abin da na tanada na azaba ga kangararru. Wa kuntum minhum tadhakun, kuma kuka yi ta musu dariya, kuna ce musu ƙauyawa, conservatives. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, ni yau na yi musu sakamakon abin da suka yi haƙuri, annahum humul fa'izun, cewa su ne wanda suka ribauta. Qala, sai ya ce, Allah zai musu tambaya ce: kam labithtum fil ardi adada sinin, yanzu iya wani zango ne kuka yi zama a nan doron ƙasa sanda aka turo ku nan ƙasa, sanda aka ba ku dama ku rayu a nan don ku yi addini? Menene iya zangon zaman da kuka yi? Shekara nawa kuka yi? Qalu, sai suka ce: labithna yawman, kwana ɗaya ne, ai jiya ne, ai daga abun nan iya zaman da muka yi ai jiya ne. Au ba da yawmin, kai ya ma ku kai yini, cikakken yini. Fasalil adin, a tambaye dai masu ƙirga, dan mu abin da muke ciki na azaba bayan mutuwa ba za mu iya sanin kwanakin ba. Ina muka ga natsuwa na mu iya yin kirgan kwanaki? Qala, ya ce: illa bistum illa qalila, zaman da kuka yi bai zaman to ko sai dai kaɗan. Law annakum kuntum ta'lamun, da kun kasance kuna da sani. Zama ne mai tsawo kuka yi a ganin ku, amma ba mai tsawo ba ne ba, kaɗan ne inda za a ce kuna da sani.
Shi yasa ma yake cewa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Shi yasa anan da ake musu maganan tashin kiyama sai suka ce, kai, tashin kiyama kuma ai da saura, ai ba yanzu ba, ai abin akwai sauran tafiya. Suna ganin shi da nisa, mu ko muna ganin shi nan ko sai yake ba nisa. Yasa ma Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu. Al'amarin na Allah, tashin kiyama ta riga fa ta zo, gaggawan me za ku yi? Ku gaggawa, ku je ku kyautata aiki. Manzon Allah fa kun ga haka yayi, kun ga wannan mai tsawo da mara tsawo. To ai ko manzon Allah da tashin kiyama za a yi iya zangon iya zangon kinan, haka ne. Haka shine ma'anar aiko annabi. Tashin kiyama shine zuwa iya nan, kowa in ya gwada hannun shi haka zai bayar. Haka duk Allah ya yi hannayenmu. To da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da tashin kiyama haka suke. Amma Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida, sai suke ganin ai yana da nisa, akwai sauran tafiya. Wa narahu qariba, mu ko muna ganin kusa ne. Kun gane ko? Mu ko muna ganin shi kusa yake. Manzo Allah ya ce da kun san abin da na sani da dare ku ta kasance kaɗan, da kukan ku ya kasance mai yawa. Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon tabbata akan alheri. Allah maɗaukacin sarki ce afa hasibtum, shin tsammani kuke, annama khalaqnakum abathan, mu mun halicce ku ne haka banza dan wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma ku ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba, zaton da kuke kenan. Fata'ala Allahul malikul haq, lalle ne sarki na gaskiya, albarkar shi ta daɗu, mulkin shi ya dawwama. In fahimta ko? Kuma ba wanda ya cancanta da a yi mai ibada sai shi kaɗai ya cancanci ibada, ubangijin al'arshi mai girma mai karamci. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce alam ya'ni lil ladina amanu, shin bai yanzunta ba, lokaci bai yi ba ga waɗannan da suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su tsorata a lokacin duk da ake ambatan Allah, ake tuna Allah, wa ma nazala min alhaq, zukatansu su tsorata ga abin nan da ya sauka na gaskiya daga Allah, wala yakunu kallazina utul kitab, kas su zamo kaman waɗanda aka baiwa littafi na Yahudu da Nasara, min qablu, kafin wannan lokaci, fa tala alaihimul amadu, zango na lokaci ya tsawaita da su, fa qasat qulubuhum, sai ya haifar musu da ƙeƙashewar zukata, ma'ana zukatarsu suka ƙeƙashe suka bushe, wa kathirun minhum fasiqun, kuma mafiya yawan su masu yi ma Allah tawaye ne. Idan an ce fasik shine wanda yi wa Allah tawaye ya ƙi yin biyayya, abin da ake nufi da fasik kenan, wanda yi wa Allah tawaye ya ƙi yin biyayya. Wal Imam an-Nawawi yake cewa wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi dai wanda suke bayani game da ambaton mutuwa da gajarta buri suna da yawa, kuma sanannu ne su a wannan ɓangare. Zai shiga bayani cikin hadisai. Hadisin farko shine hadisi 574, yace wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, daga Abdullahi dan Umar Allah ya da su ya ce, shi da mahaifin shi sahabbai ne, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mankibi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kama kafaɗa ta, faƙala, sai ya ce kun fi duniya ka annaka gharibun, nasihar da nake ma ka zama baƙo a wannan duniya, a wannan duniya ka zamanto kaman baƙo, aw abiru sabilin, ko ka zamanto kaman mai tsallake hanya, ma'ana ka zama kaman matafi, ka zama kaman matafiyi a wannan duniya, kullum cikin shiri kake, ba zama ka zo yi ba, ka zama haka. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul, Abdullahi dan Umar Allah ya rasu ya kasance yana cewa dan tasirantuwa da wannan wa'azi na manzon Allah, sai ke ce ma almajiran shi idza amsaita, ha in Allah ya kai ka yamma, to duk abin da ya kamace ka kayi kayi, wasiya kayi, bashi ake bin ka ka biya, wani haƙƙi da ke kanka ka sauke.
Wanda ka zalunta ka warware, duk wani abu ka yi ka warware a gama. Fala tantazir sabaha, kada ka saurari wayewa gari, ta yi a kwanta ba a tashi da kai ba. Wa idza asbahta, idan ka wayi gari, Allah ya maka arzikin gari ya waye tare da kai, to kai din mai yiwuwa, kai sallah irin ta ban kwana, kai ban kwana da wannan duniyan, ka zama cikin shiri. Fala tantawiril masa'a, kada ka saurari marece, ta iya yiwuwa ba za a yi marecen da kai ba. Wa khudh min sihhatika li maradik, a lokacin da kake lafiya to kai amfani da lafiyarka wurin tsare addini, wajen yin addini, saboda rashin lafiya na nan zuwa. Ka dage a yi ta sallan jam'i da kai, wata ran za a yi sallan jam'i ba da kai ba, kai kana gida, ba daman ka je a yi jam'i da kai, kana nan a gida. To idan ka dage kana yi sallah duk kake cikin rashin lafiyar nan, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi ta rubuta maka lada na cewa yanzu ake sallan jam'i, to da kai ake yi, haka za a yi ta rubuta ma lada. Amma da baka zuwa sanda kake lafiya lau, sai kuma da rashin lafiya ya kama kar sannan ka ce wai kana bakin ciki baka je sallan jam'i ba, ƙarya kake, baka da komai, Allah ba zai baka komai ba, ƙarya ne. Mun gane ko? To sannan da kake da lafiya, duk abin da za a yi na alheri a yi da kai. In rashin lafiya ya zo maka, sai ga cewa ana yi lafiya lau da kai. Akwai wani daga cikin dattawan da muka zo muka tar da su a nan anguwar mutum muna yara, mun Alhaji Tanko Zuru, a nan ƙofar gidan shi za ga da Ƙur'ani mai manyan baki ya buɗe ta karatu yana ɗagawa, wanda tun da aka kafa tun 1978 da aka wato Izala ta zo ta yi gyara, aka kori abubuwan shirka da bori da tsafe-tsafe da abubuwa iri-iri da ake yi, da cin abinci da ƙur'ani da shigantaka iri-iri da ake yi, suna daga cikin na gaba-gaba da suka karɓi sunna. Kuma kullum ka tafi masallacin Juma'a na 'Yan Lilo, da ɗan ƙit haka yake, duk kullum duk tason da aka yi a waje ake sallah, to su kullum in ka je suna cikin masallaci, zuwa suke da wannan. Sai wani lokaci rashin lafiya ya kama shi mai tsanani, a nan ƙofar gida yake kuka, ya ce yau ba mu, ya ce ba yau ba da mu za a yi sallan nan ba. Tun daga kowane lokacin ba ƙara yin sallan da shi ba har lokacin da mutuwa ta zo ta karɓe shi. To shi yasa mutum ya amfani da lafiyar shi tun kafin rashin lafiyar ta iske shi. Wa min hayatika li mautik, kai amfani da daman kana raye dan mutuwa tana nan zuwa, ko dai kusa ko nesa, tana nan za ta zo, kowa sai ta biya kan kowa, ba wanda za ta ƙyale. Wannan hadisin rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Hadisi ne mai kima da daraja ga musulmi ya zamanto yayi nazari, a karanta aikin shari, a yawaita aikin alheri, don kai amfani da rayuwarka don gudun mutuwa ta zo ba kai komai ba. Kai amfani da lafiyarka don gudun rashin lafiya kada ya zo, kana da kuzari, zuciya na son ta alheri, amma jiki ba zai ba da dama ba. Wa anhu, daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma haqqu mri'in muslimin, shin wai menene ma haƙƙin mutum musulmi, lahu shay'un, yana da wani abu, yusi fihi, da zai yi wasiya cikin shi, ya bitu lailatayn, har ya kwana biyu, illa wasiyatuhu maktubatun inda. Ai kamata ya a ce wasiyan nan nashi tana nan rubuce a wurin kanshi, wanda da zaran tana ƙarƙashin fulan shi ko tana cikin diary ɗin shi, da zaran ba shi raye sai a ɗauko domin a zartar da wannan wasiya. To bai kamaci mutum a ce ya yi wannan sakacin ba. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Hadha lafzul Bukhari, amma wannan lafazin al-Imam an-Nawawi a cikin Sahih Bukhari ya ɗauko shi. Yace wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Muslim kuma ya ce ya bitu thalatha layalin, har ya kwana uku maimakon kwana biyu. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, ma marat alayya laylatun, dare bai taba iske ni ba, منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك, تند نجم زن الله ya faɗa haka, illa wa indi wasiyati, sai wasiya tana nan. Duk abin da nake so a yi min, ko duk abin da nake so a wa iyalina, ko duk abin da nake so a zartar na alheri, kullum in ni wannan wasiya tana nan rubuce a wurina, in ji Abdullahi dan Umar. Za mu dakata a wannan hadisi na 575. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa, Za mu tashi kan hadisi na 576. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana abin da muka yi na kuskure. Ya Allah, wannan karatu da muka yi daga farkon shi zuwa yanzu, muna yin tawassuli gare ka, ya rabbal alamin, ka zaɓa mana shugabanni na gari, miyagun shugabanni ka raba su da jagorantar mu. Ya Allah, kai mana maganin su, kawo mana sauƙi, ka raba mu da 'yan ta'adda, ka tarwatsa wanda suke daji baki ɗaya, 'yan Boko Haram ne da bandits ne da kidnappers ne da Lakurawa ne. Ya Allah, muna roƙonka ka tarwatsa su dukkan su baki ɗaya. Yan uwan musulmi, hadisi na 576 zai yi bayani ne cewa to ga dai mutum, ga kuma ajalin mutum. Wannan shine zanen da manzon Allah ya yi masa sahabban sai ce to kun ga wannan shine mutum, wannan kun gani ajalin mutum kenan. Manzon Allah ya yi musu wannan zanen. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai masu ban tsoro dan mutum ya ɗau izina. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.